Wannan cibiya ta Fadimatu Islamic Herbal na ba da magunguna daban-daban waɗanda al'umma da dama sun yi amfani da su sun ga ingancin maganin. A wannan karon sun kawo muku ingantaccen magani, ina masu fama da ciwon ƙafa da kowace gaɓa take ciwo a jikin mutum. Idan kuka yi amfani da wannan maganin za ku samu sauƙi da izinin Allah. Ga masu buƙata za ku iya kiran mu a nambar waya. A ko'ina kuke, magungunan wannan cibiya na zuwa har inda kuke. Ku saurari wannan.
Wannan shine maganin arthritis. Na mai fama da ciwon kafa, ciwon kasangali nan, ciwon gaɓoɓi, abin da suke cewa arthritis, rheumatism, matso sosai ka nuna musu. Rheumatism, abin da ya danganci gout, abin da suke ce masa duk wani ciwo da ya shafi uric acid. Kamar yadda kuke gani, matsalar abin da ya shafi sanyi na ƙashi, sanyi na ɓargo, sanyi na nan, sanyi na gadon baya nan, haska mun su gani, sanyi na wuya, riƙewar ko'ina, shi yasa muke hoton ƙafa kamar inda ka gani, haska su gani. Ka gan shi wannan da ka gani guda nawa ne a ciki? Guda 10 ne a ciki. Magani ne na zunzurutun sanyi na maza na mata. Na waɗanda ake cewa ku daina cin jan nama, ku daina cin jan nama, zo ka haska musu gani. Wannan mu muke yin sa gaba ɗaya a duk Najeriya. Ƴan uwa, ku same mu a cibiyarmu da ke Gaida, Kano, Najeriya. Wannan sunansa magani da ake cewa alkashifi. Wannan shine alkashifi kamar yadda ku gani. Wasu kukan ce masa alkashafiya, duk dai abu guda ne. Magani da muka haɗa shi da ganye-ganye da itatuwa kala 11. Yan uwa, yanda yake ɗin nan haka yake kamar yadda nake nuna muku, gashi nan kuna ganin sa. Magani ne da muka yi shi da itatuwa wanda ya je Kamaru, Chadi, Burkina Faso, ko ina dai.